أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا مسلمي ما sauraro masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa, ko kuma ce barkanmu da saduwa a wannan zaure mai albarka, a wannan gidan TV mai albarka, Albayan TV ZMF, inda insha Allahu a cikin wannan shiri za mu gabatar muku da abun da ya shafi ilmul maqamat, ma'ana ilimi na muryoyi ko matakan muryoyin da ake karatun Alƙur'ani da su, waɗanda su ne muryoyin Larabawa wanda ainihin ake amfani da su a cikin karatun Alƙur'ani mai girma. Insha Allah a cikin wannan shiri za mu gabatar muku da fassarar muhadara ko maƙala wadda Jami'ar Uthman Dan Fodiyo ƙarƙashin wato Almarkazin Dirasat Islamiyya, wato santa ta Dan Fodiyo, suka shirya domin alƙalan musabaka na ƙasa baki ɗaya ta ɓangaren wato tadrib, shine ƙara ma juna sani da kuma abin da ya shafi dai fannona daban-daban na Alƙur'ani mai girma, wanda an gabatar da wannan daura watannin da suka gabata. An bani wannan maudu'i na abin da ya shafi wato tanghim, shine ƙa'idodinsa da kuma maqamat da abubuwan da ake kula da su a gurin musabaka na abin da ya shafi tanghim. A lokacin na gabatar da wannan muhadara ko wannan maƙala a cikin awa ɗaya kuma da harshen Larabci, sai ya kasance wato lokaci bai bayar ba aka faɗaɗa bayani kuma aka kammala ta gabaki ɗaya ba. Lura da lokaci sai zan an yi abun a taƙaice, kuma an yi shi da harshen Larabci kamar yadda na yi bayani. Wasu 'yan uwa makaranta Alkur'ani sai suka nemi cewa yana da kyau a fassara wannan da harshen Hausa kuma a faɗaɗa bayani domin amfanin al'umman musulmi ga baki ɗaya. Saboda haka insha Allahu, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, za mu fassara wannan maƙala ko wannan muhadara insha Allah. A yau muna Talata, 28 ga watan 11, shekarar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 28 ga watan 6 shekara ta 2022 miladiyya. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Al-muqaddima, wato gabatarwa kafin a shiga cikin maudu'i gadan-gadan. Alhamdulillahi alqa'il, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da wannan Alƙur'ani kuma mu ne za mu kiyaye shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Walƙa'il, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi yake faɗa yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Mu ne muka saukar da shi ƙur'ani abun karantawa da harshen Larabci, ko cewa ku za ku hankalta. Kuma yana faɗa yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih. Waɗanda muka ba littafi suna karanta shi da gaskiyar karantawa, ma'ana matuƙar karantawa, to su ne suke imani da shi.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa Alƙur'ani, yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa rattilil qur'ana tartila, wato ka karanta Alƙur'ani, ka jera shi jerawa. Yana faɗa kuma yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa rattalnahu tartila, mu mun karanta shi, mun jera shi jerantawa a gurin karantawa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda aka tambayi Sayyidina Ali radiyallahu an ma'anan wa rattilil qur'ana tartila, ya ce huwa tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf, shine kyautata haruffan Alqur'ani mai girma da sanin inda za a tsaya, shine wato gurin waƙafi. Wassalatu wassalam, salatin Allah da amincinsa ya tabbata, ala almunazzali alaihi alquran, ga wanda aka saukan ma Alqur'ani, sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin, shugabanmu, annabinmu, masoyinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alqa'il, wanda yake faɗa yana cewa: laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an, duk wanda baya rera karatun Alqur'ani iya gwargwadon wato ɗabi'ansa da halinsa, to baya cikin mu, ma'ana baya cikin zaɓaɓɓunmu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal qa'il, kuma yana cewa: ta'allamul qur'an, ku karanci Alqur'ani, ma'ana ku karanci ilimin Alqur'ani, wa taghannaw bih, kuma ku dinga rera karatun Alqur'ani mai girma da murya mai daɗi, wa afshuhu, kuma wato ku yaɗa wannan karatu na Alqur'ani mai girma. Wal qa'il, mai faɗa yana cewa kuma: zayyinul qur'ana bi aswatikum, wato ku ƙawata Alƙur'ani da muryoyinku. A nan malamai suka ce ma'anan shi zayyinu aswatakum bil qur'an, ku ƙawata muryoyinku da karatun Alƙur'ani mai girma. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka baiwa ta murya, to maimakon ka yi amfani da ita gurin waƙe-waƙe ko gurin wani abu daban ko gurin kirari wa ainihin sarakuna masu kuɗi, to ka yi amfani da wannan murya da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka gurin kyautata karatun Alƙur'ani mai girma, sai ya zamo ana shauƙi zuwa saurarin Alƙur'ani mai girma, saboda ka ƙawata shi ko ka ƙawata muryarka da karatun Alƙur'ani. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa: iqra'ul qur'ana, ko karanta Alƙur'ani, biluhunil arabi wa aswatiha, da wato lahan na Larabawa, shine karin murya na Larabawa da muryoyinsu. Amma wannan hadithi na iqra'ul qur'ana bi luhunil arabi wa aswatiha, malaman hadithi wato sun da'afa shi, hadithi ne wanda yana da rauni, amma waɗancan da suka gabata ba masu rauni ba ne. A salatin ya game alayensa da sahabbansa da waɗanda suka cirato mana Alƙur'ani har ya iso gare mu ba tare da canji ba, ba tare da jirkita ba, da waɗanda suka bi musu da kyautatawa har zuwa ranar alƙiyama, shine ranar sakamako. Fa innal qur'an al-karim, ku sani, a sani cewa Alƙur'ani mai girma, huwa ashraful kutubi, shine mafi girman littattafai ga baki ɗaya, waɗanda aka saukar da waɗanda ma ba a saukar ba, ma'ana waɗanda mutane suka yi, alal itlaq, akan wawaita, ma'ana akan saki ba ƙaidi. Ba za a ce a istithna'i, a ce sai banda kaza ko in banda littafi kaza ba. A in dai littafi sunansa littafi, to Alƙur'ani yana samansa, kuma shine mafi girma, saboda Alƙur'ani shine maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma hatta sauran littattafai irin Attaura, Linjila, Zabura, duka ba su kai martaba da daraja ba ta Alƙur'ani mai girma, saboda wanda aka saukan mu Alƙur'anin yana ya zama mafifici ga dukkan sauran annabawa ga baki ɗaya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki nauyin kare Alƙur'ani mai girma, shine waqad takafala Allah subhanahu wa ta'ala hifzahu. Allah subhanahu wa ta'ala shine wato ya ɗauki nauyin kare Alƙur'ani da kansa, bai bar mutane da iyawarsu da dubararsu ba, kamar yadda aka wato nemi su Ahlul kitabi su kare littattafansu, bi mastuhfizu min kitabillah. Shi yasa Attaura da Linjila suka samu canji, canje-canje, saboda su Allah bai yi alƙawalin kare su ba. Amma Alƙur'ani Allah ya yi alƙawalin kare shi. To.
To shi yasa sai ya kasance bai samu wannan canji ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa kamar ayar da muka ja a farko, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da wannan alqur'ani kuma mu ne masu kiyaye shi. To Allah subhanahu wa ta'ala idan ya kaddari abu ko ya hukunci abu, to sai ya tanadan masa sababi, ma'ana dalilin da zai sa wannan abun ya kasance. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walidhalika, saboda haka ne hayya lahu rijalan, sai ya tanadi wasu mazaijai, ya tanadan mu alqur'ani su منذ عصر الصحابة, tun lokacin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ware ko ya tanadi wasu ainihin mutane don su yi ma alƙur'ani hidima, wato su kare wannan alƙur'ani a zahiri kenan, a zahirance, ma'ana a bayyane. A ɓoye kuma Allah ne subhanahu wa ta'ala yake ba alƙur'ani kariya. Wa bazalu juhdahum, suka wato a ainihin ba da dukkan wani ƙoƙarinsu da wahala, ma'ana da dukkan abun da ya shafi ƙoƙari na raya dare da tunane, fi khidmatihi, a cikin hidima ga alƙur'ani mai girma, khashyata ad-daya', saboda kada a samu alƙur'ani wato ya tozarta ta hanyar kubucewar wasu ayoyi ko canjin wasu ayoyi ko abin da ya kama da haka, wa taghyir, ko kuma canzawa, a canza wasu abu, wasu kalmomi a kawo wasu. Fa ba'dhum, sashin wato malamai tun zamanin sahabbai, khadamuhu, sun ainihin hidimta ma alƙur'ani fi jam'ihi, a cikin hada alƙur'ani tun karon farko. Domin a da a karon farko alƙur'ani wato ba a hada shi guri ɗaya ba kamar yadda muke da shi a yanzu a hannunmu. A lokacin a wasu surorin suna ga wasu sahabbai an rubuta, wasu kuma suna ga wasu, wasu kuma an haddace a cikin ƙirji, amma ba a haɗa shi guri ɗaya ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda muke da shi a yanzu daga Fatiha har zuwa Suratun Nas. Wa kitabatihi, wasu kuma suka hidimta masa a cikin wato rubuta shi, rubutunsa, kamar yadda ake kira wato ar-rasmul uthmani. Wa rasmihi, da rubuta shi. Ya an ce kitaba shine a rubuta, rasmu kuma yadda aka rubuta shi, wani gurin a yi harfi, wani gurin a yi ithbat, wani gurin wato shine a ƙa'idodi ne na rubutu, a sa wani wuri alif baki, wani guri alif ja, wani guri wawun ja, wani wuri baki da sauransu dai. Wa dabtihi, da kuma tsara alƙur'ani mai girma, wato a tara shi guri guda kuma a tsara yadda za a rubuta shi, a sa alamomi irin su wasali ƙasa, wasali sama, raf'a, kasra, abin nan sukun, labtara, alamomi na imala, alamomi na tashili da sauransu, shi ake kira dabti. Wa ba'dhum, sashin malamai, fi qira'atihi, sun hidimta ma alqur'ani a cikin karatunsa, ma'ana qira'atu ɗinsa, irin maliki, maliki, ihdinas sirata, ihdinas sirata, ihdinas zirata da sauransu dai. Su ne ake kira alqurra'u tun daga Imamu Nafi' har zuwa wato Khalaful Ashir, kamar yadda aka sha bayani dai. Wa ba'dhum, sashin malamai, fi tajwidihi, wasu kuma sun yi masa hidima a cikin tajwidi, wato su ne tabi'ai. Abinda ake cewa tajwid shine sanya ƙa'idodi da kuma ba su suna da ba su hukunci-hukunci, kamar irin annunu sakina wa tanwin, irin su al-idgham as-saghir wal kabir, al-idgham naqis wal idgham al-kamil, da irin su mudud, da irin su lamul qamariyya, lamul shamsiyya, da sauran dai hukunci-hukuncin tajwidi irin su alqalqala da abin da ya kama da haka. To duka wannan malamai ne suka ba su waɗannan sunaye domin a inganta karatun alƙur'ani. Wa ba'dhum fi tafsirihi, wasu kuma sun hidimta ma alƙur'ani a cikin tafsirinsa, kamar dai malaman tafsiri wanda an riga duk an san su, ba wurin bayanin su ba ne dalla dalla. Wa ba'dhum fi i'rabi, wasu kuma sun yi ma ƙur'ani hidima a gurin abin da ya shafi li'irabinsa, wato ƙa'idodi na larabci. Wa ba'dhum fi addi ayati, sashin su kuma sun yi hidima a cikin lissafin ayoyin alƙur'ani mai girma. A ce wannan sura, kamar mu ce Alfatiha, tana da aya 7, To amma gurin tsayawa to an samu saɓani, wasu su ruwaito aya a guri kaza, wasu kuma su ruwaito a guri kaza. Kamar misali, Bismillahir rahmanir rahim a gurin wasu aya ce, a gurin wasu ba aya ba ce. Siratal ladina an'amta alaihim a gurin wasu aya ce, a gurin wasu ba aya ba ce. Amma in ka lissafa dai ga kowa, Fatiha tana da aya 7. Wa ba'dhum, sashin malamai sun hidimta ma Alqur'ani fi fasahatihi wa balaghatihi, a cikin abin da ya shafi fasaha Alqur'ani da balagha. Sai a ce guri kaza Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce a kaza da wawun, wani guri ya faɗa da kaza da fa'un, me bambancin nan da can? Wa ba'dhum, sashin malamai to sun hidimta masa fil aswati allati yuqra'u biha, da muryoyin da ake karatun Alqur'ani da su. Ma'ana hatta murya da za ka yi karatun Alqur'ani da ita, to an yi mata iyaka, kuma an yi bayani irin yadda ya kamata ka karanta Alqur'ani da nagma, ma'ana rerawa yadda ya kamata ka rera Alqur'ani don kada Alqur'ani ya kasance ya koma kamar waƙa. Wa hakaza, to haka dai bayanin yake. Alqur'ani an mai hidima da yawa, wannan mun dan faɗa ne wani abu, wani sashe da aka yi Alqur'ani hidima a cikinsa. Kama qala الشيخ عبد الله بن فودي, كما يند الشيخ عبد الله بن فودي yake faɗa fi kitabihi, a cikin littafinsa Al-Fara'idul Jalila, shine Al-Fara'idul Jalila, yake cewa: wa ba'du fal Qur'anu bahrun zakhiru wal ulama'u fulkuhu al mawakhiru, kullu al fununi minhu tustamaddu ko tastamiddu, wa kullu ma khalafahu faraddu. Bayan haka ya ce Alqur'ani wato gulbi ne mai tashin kumfa, malamai su ne wato jiragen da suke kutsawa suna ainihin fito da lu'alu'ai domin amfanin halitta. Dukan fannoni ga baki ɗaya na ilimi to suna samun madadi daga Alƙur'ani mai girma, ma'ana ana istinbadin su daga cikin Alƙur'ani. Duk abin da ba a samu a cikin Alƙur'ani ba, faraddu, to wannan za a mai da shi ba addini ba ne. Wasa azkuru laka ayyuhal qari, ya kai wannan makaranci, zan faɗa ma fi hadhihi al-mudhakkira, a cikin wannan wato mudhakkira da aka hada, zan gaya ma anwa' al-aswat, nau'o'a na muryoyi, allati yuqra biha al-Qur'an, wadda ake karanta Alqur'ani da ainihin waɗannan muryoyin. Wa hiya allati tusamma bi luhun al-arab, su ne ake kira luhun al-arab, allati amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yuqra al-Qur'an biha, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a karanta Alqur'ani da ita. Su ne waɗannan muryoyin wato na Larabawa, ko mu ce ma'ana dai gyara sauti da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ko ya ce a aiwata a cikin Alƙur'ani. وقد سماها أهل هذا الفن بالمقامات الصوتية. Masu wannan fanni na muryoyi to sun ambace ta da almaqamat as-sautiyya, matakai na muryoyi, daga wannan matakin zuwa wannan mataki. Wa sa'adhkuru adadaha, zan ambaci adadinta, almashhur, wanda ya fi shahara, wa bayanaha, da bayanin waɗannan muryoyin, ijmalan, dunkule baki ɗaya, wa tafsilan, da kuma rarrabe, wa aqwal ulama, da zantuttukan malamai, fi jawazi qira'ati alqur'ani biha wa adami, a cikin halaccin karatun Alqur'ani da ita da kuma wato rashin halacci da karatun Alqur'ani da waɗannan muryoyin akan mahanga ta wasu malamai da wasu illola ko illoli da suka hango a ciki akan ainihin wato hujjoji, ala hasabi fahmihim, akan daidai da fahimtar su, fil ahadith sabiqa, a cikin hadithan da suka gabata, insha Allah, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Wa as'alullah tabaraka wa ta'ala, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, an yu'inani, ya taimake ni, ala hadhihi al-mudhakkira, akan wannan wato abun tunatarwa da aka rubuta, wa an yaj'alaha, ya sanya ta, khalisatan liwajhihi al-karim, wato an yi ta domin neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Wato Allah ya sanya haka, Allah ya sa haka.
Za mu tsaya a nan saboda lokaci. A halka ta gaba za mu tashi zantuttukan malamai a cikin wato karatun Alqur'ani da almaqamatu sautiyya. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kurakuranmu Allah shi yafe mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.